Mai yasa 'yan Kannywood suka fara goyon bayan Sheikh Idris? Aminu S. Bono ya gamu da mummunan hatsari. Tabbas wannan babbar alamar tambaya ce, domin kuwa abu ne wanda ya ɗaurewa yawancin mutane kai, duba da yadda aka ga wasu jaruman Kannywood sun fito sun goyi bayan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi akan maganar da malamin ya yi cewa gaba ɗaya ilahirin 'yan masana'antar ta Kannywood babu ko mutum ɗaya mai addini a cikinsu. To dama dai masu magana suna cewa gaskiya guda ɗaya ce kuma ba ta buƙatar ado, sannan kuma daga ƙin gaskiya sai ɓata. Ƙarya ce take buƙatar a shirya ta a tsara ta saboda ta yi kyau, amma ita gaskiya a karan kanta kyakkyawa ce kuma ba ta buƙatar wani shiri ko kuma tsari. Bayan dai Sheikh Idris ya yi waccan magana cewa gaba ɗaya 'yan Kannywood babu ko mutum ɗaya mai addini a cikinsu, abubuwa da dama sun biyo bayan wannan magana, inda wasu malaman ma daga gurare daban-daban suka shigo maganar domin su ba da tasu gudunmawar. Wanda dai ya fara yin tsokaci daga cikin 'yan Kannywood akan maganar Sheikh Idris shine tsohon jarumi kuma tsohon mawaƙi a masana'antar ta Kannywood, wato Musbahu M. Ahmad, wanda kuma yaya ne shi ga Naziru M. Ahmad, wato Naziru Sarkin Waƙa. To Musbahu M. Ahmad dai ya yi martani mai zafin gaske kuma a cikin tsananin fushi, domin ko ya faɗi zafafan maganganu zuwa ga Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi.
A kawo ma ɗan fim ɗaya tak mai addini, to kai waye kai? Kai waye kai? Kai ka halicce mu? Ko zaman ka muke a duniya? Ko an kawo jaddara mana kalmar shahada za ka yi? Sha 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 kawai. Mahasadi, shaki, mai ci da addini, wawa, mugaffal kawai.
To mutane dai da dama daga cikin 'yan Kannywood sun aika wa Sheikh Idris martani akan waccan magana da ya yi cewa 'yan Kannywood ba su da addini. Daga ciki akwai Al'amin Ciroma, wato jarumin da ya fito a matsayin ɗan uwan Mama Daso a fim ɗin Labarina. Shi ma ya yi martani mai zafi zuwa ga Sheikh Idris, wanda duk akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa mun saka muku labaran tun a baya. To bayan wannan kuma shi ma jarumi Sadiq Sani Sadiq ya aika wa Sheikh Idris zazzafan saƙo, wanda a cikin saƙon ma Sadiq Sani Sadiq ya kira shi da suna Dr. Jaki.
To sai ya baro kansu kuma ya lallaɓo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki ai.
Sannan kuma Sheikh Idris ya yi wata magana akan waccan magana da ya fitar akan 'yan Kannywood, cewa babu ɗan Kannywood ɗin da ya isa ya addu'a cewa Allah ya sa 'ya'yansa su gaje shi, saboda shi ma ya sani cewa sana'ar shi haramun ce. To akan wannan ma jarumi Sadiq ya yi kakkauran martani zuwa ga malam.
Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi a kan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim. Insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba ko daidai da na rana ɗaya.
Bai san komai a addini ba sai harkan fim. Ya ce wai a gaya mini, a gaya mini, shi ba zai bar harkan fim ba, a kanta zai rayu, a kanta zai mutu, kuma haka zai tashi a gaban Allah a matsayin ɗan fim. An ce sunansa wai ko Sani Sadiq Sani ko Sadiq Sani Sa'id, haka ya faɗa. Kuma ya ce in ya mutu haka ba zai nadama ba, haka ya faɗa. To duk wata kalma da mutum zai faɗa ta izgile, ta iya shege, an faɗi irinta. Kafiran da sun faɗa duk kalma da za ka faɗa.
To yanzu dai daga ƙarshe wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin sun fara goyon bayan maganar Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ta cewa 'yan Kannywood ɗin ba su da addini. Jarumi Adam A. Zango ya yi wani bayani da yawancin malamai suka ji daɗin abin da ya faɗa. Sai dai kafin jarumin ya magana akan bayanin Sheikh Idris, ya fara yin wani tsokaci ne akan wani bawan Allah da ya fito ya zazzage shi a kwanakin baya saboda ya mai da gashin kanshi fari.
Kwanaki script ya kira ni wani fim na a duniya akan zan je in rina kaina ya canza kala. Na je na rina kaina na canza kala, kuma na zo na yi acting ɗina na gama.
Amma babu irin zagin da ba a yi min ba a dalilin wannan rina gashin da na yi.
Magana zan yi akan Adam A. Zango. Gaskiya ni ban yarda kai ɗan Kaduna ba ne, saboda ba a san ɗan Kaduna da ƙauyanci ba. A iya sani na ɗan Kaduna ya ce ya fi ma ba Kano wayewa, amma yanzu na tabbatar ƙarya kake, kai gara ne. Dalili na shine a nan, kalli yawan shekarunka, aƙalla fa kana neman shekara 50. Amma kalli yacce kai ka rina kanka tun daga gemunka har izuwa kanka. Ina ado a nan wajen? Na farko baka yi ado ba, sannan baka yi mutunci ba, wa kuma za ka burge? Ba wanda za ka burge a wannan abin da kai, gaskiya bai yi ba. Bai yi ba, bai yi ba. Eh, kai nazari da kyau, kuma kai kana kirarin kai celebrity ne. Amma kullum kana so kana abin da kuma ƙauyawa ma 'yan mutanen bakin tafki Chadi can ba za su yi ba kana yi.
So irin wannan fahimtar da ke tsakaninmu da wasu daga cikin 'yan kallonmu ba daidai ba ne. Saboda yadda ka ga mutum a zahiri, in ka gan shi ido da ido, da yadda yake yin a wajen sana'arsa suna da bambanci. Amma hakan ba zai sa ka iya fita daga irin waɗannan tunani na wasu daga cikin masu kallonmu. A zagi iyayena, aka zage ni, aka zagi 'ya'yana, da aka duk wani abu da kake tunani an zage ni, na gani kuma na ji. Amma ba zan taɓa baka amsa ba, ko gobe ka ƙara yi, ba wanda zan ba amsa. Saboda ban isa in kare ba. In na kare na yau ma, gobe za ku bullo da wani. In na fito na sake karewa, za ku sake fito da wani. To Adamun da ne yake wannan. Yanzu girma yake zuwa yake kama mutum, ya kamata kowane step a rayuwa, shekaru, akwai abin da za ka iya yi. Idan ka bar shekarun kuma, dole wani abin za ka koma yi. Haka na ɗauki rayuwa. Amma a yadda malamai suke yin huɗuba a kanmu, mu muka jawo kanmu. Mu muka jawo kanmu, ba wani ba ne ya ja mana. Mu muka jawo kanmu. Kuma duk yaran da ke cikinmu, maza da mata, wanda muke ɗaukowa muke kawowa, ko kuma suke zuwa su roƙe mu mu saka su a cikin wannan harkar, babu dole. Saboda ni na kawo mata a cikin wannan harkar, da waɗanda iyayensu suka kawo su, da waɗanda suka kawo kansu. An waye gari lokacin da suka yi suna, suka sami ƙofa da za su iya yin komai da kansu ba tare da taimako na ba. Ni ne na farko da na fara zama mutumin banza, ɗan iska wanda bai isa ba a gurinsu. So dole ne sai mun yi. Ni yanzu na haƙura da ɗaukar sabuwar jaruma, wai in ce zan kawo ta, tunda ba zan iya bata tarbiyya ba. To the best thing shine in daina, in zauna lafiya, kada wata rana mutunci na ya zube a dalilin wata wanda take karkashi na. Saboda duk abin da za ta je ta faɗa a kaina, ko ƙarya ne, yadda za a yi. To in kare mutunci na in daina shine daidai. Da haka ina roƙonku masu kallon mu da malamanmu da manyanmu, a riƙa shiga cikinmu ana ba mu shawarwarin da ya dace domin mu riƙa yin abin da ya dace. Akan shiri na mai suna Ahalul Kitabi, akalla mutane kusan biyar, in ba su baka ba, sun karɓa addinin Musulunci. To yanzu sai a ce wannan addinin Musulunci da suka karɓa saboda sun kalli fim ɗina, shi ma ba a buƙatar musuluncin su? Kaga ba zai yiwu ba.
To abin da nake jan hankali da mu kuma da masu sana'ar mu, in har ba ma so a zage mu a sana'ar da muke, kuma mun yadda sana'a muke, sai mu je mu duba mu tace mu ga meye muke yi na daidai, mu je mu duba kuma meye wanda muke yi na ba daidai ba, sai mu gyara, in har ba ma so a zage mu. Amma duk wasu abubuwa na cikin masana'antar mu da muke wanda suka ba da gaba, ko kuma in ce suka ba da fuskar a zage mu, ana yi, ba ba a yi ba. Amma in muka zo muka zauna da kanmu, muka tsarkake abin, muka gyara abin, ko da za a zage mu zai zama da sauƙi, za a ce ai sun dan fara gyarawa.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, fitaccen mai ba da umarni a masana'antar ta Kannywood, wato Aminu S. Bono, ya gamu da mummunan hatsarin mota wanda har sai da motar tasa ta ƙone da wuta ƙurmus. Wannan kuma da kuke gani shine hotunan wallafar motar tasa da ta ƙone, inda kuma shine da kansa ya wallafa akan shafinsa na sadarwa. Sai dai kuma alhamdulillah, domin kuwa shi darakta babu abin da ya same shi. Bari ma kuma ku ji bayanin yadda lamarin ya kasance kai tsaye daga bakinsa.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in bi ihsani ila yawmiddin. Zan yi amfani da wannan dama gurin gode wa al'umma, 'yan uwa na kusa da na nesa, wanda na sani da wanda ban sani ba, da abokanan sana'a da iyayen gida da ƙanne da waƴanda kuma suke aiki a ƙarƙashina a gurin jaje da aka taya ni na ibtila'i da ya same ni, na haɗari da na samu motata ta ƙone da kayan da yake cikin motar baki ɗaya, wanda sutura da na cire a cikin boot. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah saboda a koyaushe bawa wato imaninsa baya cika har sai ya yarda da ƙaddara. Ƙaddarar nan guda biyu ce, da wadda take mai kyau da kuma wadda take akasin mai kyau. To duk lokacin da abu ya same ka mai kyau, lallai ka gode wa Allah, ka kuma san cewa Allah ne ya maka wannan abun, ba wani abu ba. Sannan duk lokacin da ƙaddara ta same ka wadda take mara daɗi, ita ma lallai ka gode wa Allah. Domin wataƙila abin da Allah ya ƙaddarto a gare ka ya fi abin da ya same ka. Amma cikin kariyar Allah sai Allah ya taƙaitar da abin zuwa wani abu wanda mai sauƙin gyaruwa. Domin shi rashin dukiya abu ne wanda cikin ikon Allah mai sauƙin gyaruwa. Matuƙar Allah ya baka rai da lafiya, to ya gama maka komai. Duk abin da ka rasa ya kuma baka wata dama kuma da za ka same shi. Domin in babu rai to babu zancen wani abu, komai ya yanke. Haka in babu lafiya ita ma an sami tasgaro ta neman abin da za a abin. Hakika Allah Subhanahu wa ta'ala yana jarrabar mutane domin ya ga za su cinye jarabawa. Mun gode wa Allah. Mu ba ma kwata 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 ba na tunani cewa wannan abin da ya same ni wani abu ne daban. Domin ko ba komai Allah ya bani, ya bani, ya bani, ya bani, ya bani, ya bani. To don kuma yau ya yi jarrabe ni akan wani abu. To gaskiyar magana in ji cewa wani abu a cikin zuciyata na wannan, to gaskiyar magana to hakan ban gode masa ba kenan. Na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan dai abubuwa an rasa su, takardun makaranta, ID cards, hard drives da sauransu da sauransu. Muna fatan Allah ya mayar mana da alkhairi. Na gode 'yan uwa sosai.